Na ce zan yi amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga ahli sunna salafawa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya cewa dole fa mu bi tafarkin irin waɗannan malamai wajen karanta da da'awar salafiyya domin da'awar ta yaɗu, al'umma kuma ta fahimce ta, domin ita kaɗai ce da'awar gaskiya. Na cirato mana maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'insa na 28, shafi na 206 har zuwa 212. Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. ‘Yan uwa salafawa, yana da kyau a sake nazarin wannan magana, a duba ta domin mu kauda saɓanin da ke tsakaninmu. Ku saurara ku ji. Shekul Islam Taimiyya ke cewa kana salafu yufarriquna fi ahkamihim mura'ina bidhalika al-fawariq al-makaniyya. Da zai ce ku haddace kalmar nan, da su in ce muku haddace ta. Yace kana salafu yufarriquna fi ahkamihim mura'ina bidhalika al-fawariq al-makaniyya. Yace salaf sun kasance suna bambantawa tsakanin ƴan uwansu salafawa, suna lura da bambancin wuri da wuri. ولذا لم يكونوا يقولون بهجر من رمي بالتشيع في الكوفة. Da haka suka kasance in an ce wannan ɗan shi'a ne a birnin Kufa, to ba su cewa a ƙaurace mashi, a yi gaba da shi, a daina sauraron shi, a daina hulɗa da shi, ba su cewa haka. Aurumiya bil qadar, aurumiya bil qawli bil qadar fil basara, ko wanda aka ce dan kadariya ne, in dan birnin Basara ne, to ba su ce a ƙaurace mashi. Wa zalika li ghalabati at-tashayyu' ala al-Kufa, saboda shi'anci ya yawaita a birnin Kufa. Wa ghalabatu al-qawli bil qadari ala al-Basra, kuma ‘yan ƙadariya sun yawaita a birnin Basara. Wannan birane biyu suna cikin ƙasar Iraki ana za a wannan lokaci. Wa kazalika tanjim fi Khurasan, haka ma wanda aka zarga da tanjim a Khurasan ba su ce a ƙaurace mashi saboda lura da ina yake. To wannan yana da matuƙar muhimmanci ku fahimce shi. Ɗan salafiya ɗan Najeriya ba daidai yake ɗan salafiya a Saudiya ba. Ɗan salafiya a Egypt ko a Sudan ba daidai yake ɗan salafiya a Najeriya ba. Saboda ɗan salafiya a Saudiya gwamnati tana ƙarfafa shi, gwamnati tana tare da shi. Ɗan salafiya a Saudiya yana da malamai gogaggu masana wanda sun tashi akan da'awar salafiya bisa ga ilimi. Daga wanda ke zaune a Saudiya ko ya je karatu a Saudiya zai fahimci da'awar salafiya fiye da ɗan Najeriya.
To ɗan Saudiya da zai yi kuskure a da'awar salafiya ba daidai yake da ɗan Najeriya da zai yi kuskure kan da'awar salafiya ba. Don shi wancan yana da abin da ke ƙarfafa shi na gwamnati, yana da malamai gogaggu sanannu. Amma ɗan salafiya a Najeriya bai da gwamnati mai mara mashi, bai da gogaggun malamai da suka sanar da shi, suke ilmantar da shi da'awar salafiya kamar Saudiya. Ina fata kuna ganewa. To haka abin yake. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mu bambanta tsakanin wanda aka zarga ko aka jefe shi da tashayyur. In dai mutumin Kufa ne, mai masa uzuri, mu kira shi, mu fahimtar da shi, mu ganar da shi. Domin garinsu society ɗin shi anti ya lulluɓe garin, da haka ba kowa zai iya kuɓuta ba. Haka ya tashi, an haife shi a cikin Shi'a, ya sha nonon Shi'a, an rene shi akan Shi'a, an yaye shi akan Shi'a, ya yi karatu a makarantun 'yan Shi'a. Haka ya tashi. To in ka ji wani abu na shi'anci gare shi, kuma shi Ahlus sunna ne, salafi ne, to kai mashi uzuri, ka fahimtar da shi, dan society din shi shine ya mashi tasiri. To haka ya zama wajibi mu iya bambanta wannan. Shi yasa ya ce har yanzu magana Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wasu ila Ahmad, an tambayi Imam Ahmad rahimahullah an izharil adawati liman yaqulu. Aka ce Allah gafarta malam, za mu yi gaba da wanda yake cewa alqur'anu makhluqun, mutumin da aqida ta yi cewa Qur'ani halitta ne, za mu yi gaba da irin wannan mutum? Faqal, sai ce ahlu Khurasan la yaqawuna bihim. Yace mutanen Khurasan ba su da ƙarfin da za su iya fitowa su yaƙi waɗanda suke cewa Ƙur'ani makhluki ne, saboda gwamnati da malaman gari duk suna kan wannan aƙida. To wanda yake Ahlus sunna ne bai iya bayyanar da aƙidar shi don ka same shi a Khurasan, kaka ce za ka yi adawa da shi, za ka yi gaba da shi. Dobi society ɗin shi, dobi garinsu, dobi ina ya tashi. To wannan magana tana da matuƙar matuƙar muhimmanci. In muka fahimce ta, muka yi aiki da ita, saɓani tsakaninmu zai ragu. In ko ba haka ba, to 'yan salafiya za su ci gaba da saɓani da jifar junansu da yaƙar junansu. Kuma yara matasa sai a sa masu gaba da ƙiyayya. In ku aka sama yara gaba da ƙiyayya da malaman salafiya, shikenan sai su tashi suka su ba san salafiyar ba. In suka tashi ba san ku salafiyar ba, shikenan an kashe da'awar salafiya. Jama'a, kuna fahimta wannan da kyau? To ku biyo ni, ku dubi wannan littafi, me sunan shi? Risala. A cikin Risala, in ka duba bab ma tantiqu bihi al-alsunatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanat, min dhalika al-iman bil qalbi wan nutqu bil lisani wa anna Allaha ilahun wahidun la ilaha illa hu. Ka shiga cikin wannan babi, za ka zo nan cikin babin, za ka samu wannan magana. Ga ta nan, ku duba ta da kyau, haska ta koya gani. Malam Labran, Malam Bashir, ga ta inda na ja layi. Ina fata kun gani. Ga ta nan, na ja mata layi sama. Abin da ya ce, sai ce Yana magana kan sabon annabi tun daga inda ya ɗauko, yana cewa wa anna khairal quruni alqarnu alladhi ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, wa afdalu sahabati al-khulafa, wa afdalu sahabati al-khulafa ar-rashiduna al-mahdiyuna, Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu anhum, wa alla yuzkaru ahadun min sahabati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam illa bi ahsani dhikrin, wal imsaku amma shajara bainahum, wa annahum ahaqqu an-nas an yultamasa lahum ahsanul makharij, wa yudhannu bihim ahsanal madahib, wa ta'atu li'a'immati al-muslimina min wulati umurihim wa ulama'ihim. Kun ji wannan? Sannan ya ce wattiba'u salafi salihi, wattiba'u as-salafu salih, ya ce da kuma bin salafu salih, waqtifa'u atharihim, da bin gurabunsu, wal istighfaru lahum, da nuna masu gafara, wa tarkul mira'i wal jidali fi dini, wa tarku kulli ma ahadathahu al muhdithuna. Kaga dan Najeriya, duk dan Najeriya mai karatun zaure sai da karanta wannan magana. Ga mai risala na cewa da bin salaf. To wannan fa shine babin farko a cikin risala. Daga muƙaddimar mai risala gata sai wannan babi na farko a cikin risala. Kuna jin wannan jama'a? To ku biyo ni. Ƙarshen risala sai mai risala ya ce, gashi kafin karanta, haska masu gani. Gashi nan da na ja layi. Sai mai risala ya ce, a ƙarshen risala fa, sai ya ce, wa fi ittiba'i salafi salihi najatun. A cikin bin salafu salih akwai tsira. Domin me? Yace wa humul qudwatu fi ta'wil ma ta'awwaluhu. Domin su sahabban annabi su ne abubuwan koyi a cikin duk fasarar da suka yi. Su ne abubuwan koyi a cikin duk fasarar da suka yi. Wastinbati mastanbatu, wastikhraji mastanbatu, da fitar da duk wani istinbati da suka yi. Wa idha ikhtalafu, idan sun yi saɓani fil furu'i, a cikin matsalolin fikihu na furu'a, wal hawadisi, da bakin abubuwa sababbi, lam yukhraj an jama'atihim, ba a fita cikin jama'arsu. In sabon annabi sun yi saɓani kan matsala biyu, kai ba ka kawo taka ta zama ta uku. Dole ka tsaya ga ɗaya daga cikin maganganunsu. Shine ma'anar lam yukhraj an jama'atihim, ba za a fita daga jama'arsu ba. Ko dai ka karɓi maganar wannan ko maganar wancan, in ma sun yi saɓani kenan a cikin furu'a. Daga nan sai mai risala ya ce, walhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da Allah jama'a, da a ce malaman zaure sun bayyana wannan karatun, da'awar salafiya a Najeriya za ta zama bakuwa? Ba za ta zama bakuwa ba. Amma da yake mu karatunmu na zaure karatu ne na talƙini, ba na baki in baka fasara. Shi yasa da yawa daga cikin malaman zaure ba su iya fayyace abinda mai risala ke nuhi ba a nan.
Me yasa a babin farko mai risala yake wattiba'u salafi salihi, da bin salaf? Me yasa a ƙarshen risala ya ce wa fittiba'i salafi salihi najatun? Amma aka wayi gari 'yan Najeriya lokacin da aka fito da da'awar salafiya suka ganta sabuwa ce, saboda malamai ba su yi bayani ba. Shi yasa a nan garin Gusau na taɓa gaya ma wani, ko ba kowa ba ne don ku gane, Malam Bashiru Sarajo Rabi'a, na taɓa gaya mashi wannan magana, sai ce ba dai risalar mu ta gida ba. Na ce wallahi risalar ka ta gida a cikin ta wannan magana take, ka je ka duba. Saboda karatun an yi shi dunkule. Sai na tsammanin ko ya koma ya karanta ya gani. Kuna jin wannan? Abu na gaba, wannan wani littafi ne? Ihya'us Sunna. Littafin wane ne? Ka suka sun gani? To a cikin littafin Ihya'us Sunna, shi ma musamman wannan yanki namu na Sokoto, ba wanda zai tashi ya yi karatun zaure a ta yankin Sokoto wanda bai karanta Ihya'us Sunna ba. A cikin Ihya'us Sunna ka duba kowane shafi, da wahala ka karanta shafi ɗaya, biyu, uku baka ji ɗan Fodiyo ya ce salaf, salafus salih. Duk inda ka duba a cikin risala, a cikin abin nan Ihya'us Sunna. Wata rana da asuba nan muna karatu, nema mutane bayani, har ce mu ɗalibai su bi Ihya'us Sunna, za su ga ɗan Fodiyo na cewa salaf, salafus salih. Suka bi, suka fitar muna da wuri 32. Daga dole ɗalibai cikin ku su ɗauki wannan littafi su buɗa shi, za su ɗan Fodiyo yana kira zuwa ga bin salafiya. Ashe salafiya ba ƙungiya ba ce. Don mai risala ya girmi ɗan Fodiyo, kun san haka, yasa na fara da risala. Sannan shi wannan gashi abin yana da yawa ne, yasa ba zan tsaya karanta muku ba. Amma abin lura a nan, gashi ɗan Fodiyo yana cewa abi salaf, abi salaf, abi salaf. Salaf haka suka yi, salaf ba su yi wannan ba, salaf ba su san wannan ba, duk wani na cikin Ihya Sunna. Amma kuma ba wani babi da ɗan Fodiyo zai fara da shi ya ƙare wannan babi sai ya yi wani abu da ya saba masalafiya. Misali, ɗaya ne daga cikin kurakuran wannan da jama layi. Ku ji, ɗan Fodiyo na cewa Allahumma wafiqna littiba'i sunnati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indaka. Kaga Allahumma wafiqna littiba'i sunnati nabika Muhammadin daidai ne. Ya Allah ka datar da mu da bin sunnar annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ke da kuskure sai ce bijahihi indaka, bijahihi indaka. A wajen salaf wannan magana kuskure ce, ka ce dan jahin annabi, kamar da ka ce dan alfarmar annabi. Kaga wajen salafiya kuskure ne. Amma tsakaninku da Allah wannan kuskure ya isa mu ce dan Fodiyo ba salafi ba ne? Ya isa? Haka bai isa ba. Wannan ya nuna tasirin malaman Shehu Dan Fodiyo gare shi. Ya ji malamai suna cewa da jahin annabi. Amma ka kuma littafan Ahlus Sunna, musamman littafan tawassuli, za ga ba a tawassuli da jahin annabi. Tabbas annabi na da jahi. In dai Annabi Musa Allah ya ce game da shi wa kana inda Allah wajiha, to babu shakka jahin annabi a wajen Allah ya fi na Annabi Musa. Amma ba a shar'anta muna ba mu ce don alfarma annabi. Allah bai shar'anta muna wannan ba.
Sai muka dubi addu'o'in Qur'ani, za mu ga yadda mu'minai suke tawassuli. Ba inda mu'minai suke tawassuli da jahin annabi a cikin Qur'ani. Faro daga ƙarshen suratu Ali Imran, ƙarshen suratu Ali Imran za ga rabbana innana amanna faghfir lana da ire-iren waɗannan ga su da jere, duk tawassuli da imani, tawassuli da aiki na gari. Da ko hadisai, ka ga yadda annabi ke addu'a, ka ga yadda annabi hakaito mana wanda suka gabata irin suka yi addu'a, babu wanda ya taɓa cewa dan alfarma annabi wanda kai mana kaza. In kuma akwai, ina kalubalantar ku. Rashin fahimtar wannan shi kawo hayaniya a Kano. In an yi magana su ce wai ba a san darajar annabi ba, an rena janibin annabi. Alhali ko ba waɗanda suka san kimar janibin annabi sallallahu alaihi wasallam irin ahlus sunna. Duk dan dariƙa ƙaryar son annabi yake yi, kuma abin a fili yake. Karanta littattafan dariƙa gaba ɗai. Me yasa ƙasar Saudi Arabia ta kori Alhaji Ibrahim Inyas daga cikin Rabida? Abin da sananne da aƙidun Ibrahim Inyas suka bayyana, littattafai suka bayyana, koran kare aka yi mashi garin Makka. Duk ɗan ɗariƙa kuma ya san wannan. Kuma Allah da iko ne, a Najeriya ba a yadda aka ba Ibrahim Inyas biza shigowa Najeriya ba sai bayan mutuwar Sardauna. Ba yadda Ibrahim Inyas bai yi ba ya shigo Najeriya, Sardauna ya hana. Yasa har yanzu tsahi 'yan ɗariƙa ba su son Sardauna, Sardaunan sunna. To kaga baka isa ka ce dan Fodiyo ya ce bijahi indaka, ka ce shikenan Dan Fodiyo ba salafi bane. Kuna ji wannan jama'a? Yawwa, sai ka lura Dan Fodiyo a ina ya tashi, su wane ne malaman Dan Fodiyo, ya society al'umma yake a lokacin Dan Fodiyo. Shi yasa malamai suka ce kuskure ne ganin laifin Ibn Hajar, Imamun Nawawi, Baihaqi, Qadi Iyad da sauran malaman da suka fada cikin kurakurai na aqida. Duk ba manufarsu bace. Ya wanda ke cewa salaf salaf, abi salaf, ayi aiki da salaf, haka salaf suka yi, kuma a ce zai sa wasu da gangan, ba zai yiwu ba. To haka ya kamata mu ba junanmu uzuri. In wani ya kuskure, kada mu ce shikenan wannan ba salafi bane, wannan ba salafi bane. Ku dawo jama'a, wannan menene? Wannan littafin Raddul Azhan ne. Nawa ne ne? Na Malam Abubakar Gumi ne. To amma cikin 'yan zafin kai na taba jin wanda ya ce Abubakar Gumi ba salafi bane. Kai tsaye wallahi tallahi. Ya ɗauko su kurakurai na Malam Abubakar Gumi, daga ne ce Abubakar Gumi ba salafi bane. To bari ku ji da shaidar littafin Malam Abubakar Gumi, Malam Abubakar Gumi na cewa shi salafi ne. Wannan abu menene? Ku gani da kyau jama'a. Sunan wannan Khatimatun, rufe littafi. Bayan Malam Abubakar Gumi ya yi tafsiri, ya yi muƙaddima, ya ɗauko bayanai bayanai, sai ya zo nan. Ji irin abin da Malam Abubakar Gumi ke faɗi, yake cewa shi salafi ne. To kurakuransa me yasa a ɗauke Malam Abubakar Gumi daga salafiya ba? Bari in ja mashi shi ma layi don masu kallon mu su gani, da ku da kuke tare da ni nan, don ku gano kuskuren fitar da wasu daga cikin da'awar salafiya da muke yi ko ake yi ƙasar nan, cewa illa ce ga da'awar salafiya. Maimakon mu gina ta, to wasu mu rosa da'awar ta salafiya suke yi. Wanda kuskuren ɗaya daga cikin malaman da'awar salafiya Bai halatta a ce an fitar da shi daga da'awar salafiyya. Domin Imamu Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam ya faɗi abubuwa guda huɗu ko guda uku da sai in mutum ya yi su za a ce an fitar da shi daga zama salafi ko Ahlus sunna. Yanzu ku ji wannan malam dan haska shi ma su gani wurin da na ja layi, sannan in karanta. Inda na ja layi da bakin biro. Yawwa. Jama'a da kun gani? To, Malabar Gume ke cewa fa fi ayati sifati, ku ji da kyau, fa fi ayati sifati wal asma'i ittaba'tu al-aqidata salafiyya. Fa fi ayati sifati wal asma'i ittaba'tu aqidata salafiyya وانتفعت في ذلك بكتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب وإرشادات الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز. جزى الله الجميع عني وعن الإسلام خير الجزاء. طب ina wace salafiya sabuwa ce, baƙuwa ce. Ga Malam Abubakar Gumi, kun da ji mai risala, kun ji Malam Dan Fodiyo, yanzu ga Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi na cewa fa fi ayati sifati, a cikin ayoyin siffofin Allah wannan da muke ta karantawa a cikin littattafan Ahlus sunna anan, to duk ayat ta yi magana kan siffar Allah wal asma'i da sunayen Allah, Malam Abubakar Gumi ya ce ittaba'atul aqidata salafiyya, na bi aqidar salafiyya wajen fasara su. Ittaba'atu aqidata salafiyya, na bi aqidar salafiyya wajen karanta su. Wanta fa'atu fi zalika bi kutubi Shaykh al-Islam, kuma na amfana da littattafan malamin musulunci Muhammad ibn Abdul Wahhab. Shine Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda wannan malamin da muke karatu akan shi jika ne. Yace na bi na amfana da littattafan shi. Wa irshadati Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, da kuma nuni da shiryarwar bin Baz. Da littafin nan galibi a Makka malamar ya rubuta shi. To yana kusa da bin Baz, sai tambaye shi ya kaza ya kaza ya kaza. To na amfana da lurawarsa. Jazallahu aljami'a anni wa anil islam khairan wa anil Islami khairan. Allah ya saka mu duk wa'annan da alkhairi. Kun ji wannan magana? Ya zama Gumi salafi ne ko dan bid'a ne? Kaga Abu Gumi salafi ne. Gashi ya faɗa a cikin littafinsa. A aqida ya bi aqidar salaf. Ya amfana da littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya amfana da shiryarwa da lurarwar bin Baz. Ta ma zo ka gani. Ɗauki kowace aya. Faru tun daga Bakara. Wasu ayoyin da sifofin Allah. Za ka ga Malabar Gumi ya ɗauko maganar a Jalalaini. Shi ma yana da yawa, bari in bar shi, za ku iya koma ku gani duk inda wata sifa take ta Allah a cikin Raddul Azhan, ɗauko ta ka gwama ta da abin da ke cikin Jalalaini, za ga wallahi babu bambanci. Irin tawilin da mai Jalalaini yake masifofin Allah, Malamar Gumi bai canza komi ba, irin haka ya kawo. Amma wannan ya isa ka ce Malamar Gumi ba salafi ba ne? Bai isa ba. Shi yasa saman shekara 40 yanzu, ko in ce abin nan ƙasa da shekara 40 ko 30, da na karanta Raddul Azhan sai na fahimci duk abin da ke cikin Jalalaini na tawili ga ayoyin sifofi to yana cikin Raddul Azhan. Dubi duk inda Allah zai ce yuhibbu a cikin Qur'ani, ka duba ka ga ya mala Gume zai fassara shi. Duk inda Allah ke cewa wa ghadiba Allahu alaihim, Ka dube da Malam Abubakar Gumi ya fasara, ka kuma koma cikin Jalalaini ka ga abin cewa duka iri abu iri ɗaya ne. To wannan kuskure sai ya sa a ce Malam Abubakar Gumi ba salafi ba ne? Sai ba zai sa mu ce faɗi wannan ba. Sai kai mashi uzuri cewa karanta, tunda Malam Abubakar Gumi da Jalalaini ya fara tafsiri, da ya ga kurakuran mai Jalalaini, ya yi kurakuran sharhin da aka yi ma Jalalaini, sai ga gaskiya ya kamata ya gyara, dan akwai kurakurai cikin Jalalaini da sharhin da aka yi ma Jalalaini. Wannan shine dalilin sanya ma wannan littafi nashi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mayar da hankula zuwa ga ma'anonin Qur'ani. Dan tafsirin Jalalaini, musamman sharhunan shi, hashiya ɗin da aka yi ma Jalalaini, akwai barna a cikin ta ƙwarai, ta ɗauke Qur'ani daga ma'anarsa. To kishin sunna ya ɗauki Malam Abubakar Gumi ga yin wannan littafi nashi. Kama duk da haka bai tsira daga kuskure ba. Irin kuskuren da masu Jalalaini suka fada cikin shi, Malam Abubakar Gumi ya fada kuma cikin shi. Wannan ya sa a ce Malam Abubakar Gumi ba salafi ba ne. To wannan shine gyaran farko da muka yi ma 'yan uwanmu masu ƙoƙarin fitar da wasu masu da'awa cikin salafiya. Cewa kuskuren mutum bai sa a fitar da shi daga salafiya ba. Muka ɗauko matsalar Malam Abubakar Gumi, muka ɗauko matsalar Malam Ja'far da Malam Albanin Zaria. Akwai wanda suke ganin gaba ɗaya waɗannan ba salafawa ba ne. Kuskuren da Malam Ja'far zai yi game da gwamnati, kuskuren da Albanin Zaria zai yi game da gwamnati, kuskuren da za su yi a cikin da'awa, bai isa ce an fitar da su daga da'awa ba. Domin asalinsu salafawa ne, asalin da'awar salafiya a kanta suke. Amma kuskure bai halatta ya sa a fitar da su daga da'awar salafiya ba. Kuma alhamdulillah, Malam Babban Hotoro, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙarfafa shi. Shi ne farko ne fito mana da kurakuran Malam Ja'far da sauti. Ya sa sautin Malam Ja'far ga wanda Malam Ja'far ya ce, ya mai masa da martani. Ya ɗauko sautin Malam Albani ya mai masa da martani. Amma a hankali sai ga Malam Baffa da yake Allah yake nufi, ya fito ya yi gyara. Inda kuma a lokacin da ya gyaran wasu ka ɗauke shi yana tuka da warwara. Da ya ce wani ba salafi ba ne, wani ba salafi ba ne, amma daga baya ya tuka da warwara, ya yi amai ya lashe. To shi Allah yake nufi. To da haka salafawa, idan muka lura da wannan magana, duk da tana da faɗi, za mu iya fahimtar saɓani a tsakaninmu kada ya haifar da yi ma junanmu raddi. Mu dubi abin da Ibn Rajab ya faɗa. Ibn Rajab ya ce raddin da za a yi ma ahlus sunna yana da bambanci da raddin da za a ma ɗan bid'a. Amma kuskuren mu ahlus sunna guda shikenan sai a ɗauka wannan ba ahlus sunna ba ne. Abu na biyu na ƙarshe shine ɗauko rikicin wasu ƙasashe a kawo mana shi nan gidan Najeriya ba daidai ba ne. Yanzu mu ɗauki Sheikh Rabi' ya yi rikici ko ya yi raddi ga malamai da yawa, har salafawa, har ma cikin ɗaliban shi. Akwai ɗalibin Sheikh Rabi' mai biyayya mai ɗa'a ga Sheikh Rabi', shi ne Muhammadu bin Hadi. Amma ƙarshe sun samu saɓanin Sheikh Rabi'. Har ake ganin duk wanda ma bai ɗauki ra'ayin Sheikh Rabi' akan Muhammadu bin Hadi ba, to shi ba ɗan salafiya ba ne. Wannan zalunci ne. Sheikh Rabi' ba ma'asumi ba ne. Da'awar salafiya ita ce ma'asuma. Amma Sheikh Rabi' zai kuskure, zai iya daidai. Amma wannan magana in ka faɗe ta a wajen wasu, kai ba ɗan salafiya ba ne. Kai bai kamata a saurare ka ba, kai ya kamata a ƙaurace maka, kai ya kamata a yi kaza.
Amma lokaci ɗaya zai iya radi ga kowa, zai iya ƙin ɗauka magana kowa. Amma idan aka ce Sheikh Rabi ya dace a nan, can ya yi kuskure, shi ke nan sai ce kai ba ɗan salafiya ba ne. Da sai muka wayi gari da yawan mu suna ganin su ɗan salafiya ne, amma kuma suna kore mutane daga da'awar salafiya ba su sani ba. Haka wallahi jama'a, sai mun ji tsoron Allah. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 28, shafi na 206 zuwa shafi na 212, sai mun bambanta mutane, mun bambanta wuraren da suke da abin da ya masu tasiri na kuskure. In ba haka ba, za mu yawaita barna da sunan kira zuwa ga da'awar salafiyya. Yanzu akwai 'yan uwanmu a kudu, Yarbawa ne, wasu sun je Sudan sun yi karatu, wasu sun tafi Egypt sun yi karatu, sun dawo suna gaba da 'yan uwansu Salafawa. Ka dubi kuma abin da ke faruwa a tsakankaninmu. In ka zo nan Gusau, tsakanin da Malam Kabiru Maru, sai ga abin kare bai ci. Amma ka tsaka yi bincike, za a gano me ya faru a tsakaninmu. In ka je Kaduna, ka dubi Yahaya As-Salafi da shi da Malam Bashir As-Salafi, abin da ya faru a tsakaninsu wanda bai kai a ce an rabu da an raba gari da juna ba. Ka dubi Dr. Kabiru Lawal tsakanin da Salafawan Kaduna. Ka dubi mutanen Kano, da duk malaman Kano suna kira zuwa ga da'awar salafiyya zamanin Malam Ja'far. Har an yi wani majalisi da ake kiran shi Majalisar Ta'awun Baina Du'ati Salafiyya. Amma yanzu da yawa daga cikin ƴan uwan Ahlus Sunna suna ma kyamar su faɗi kalmar salafiyya. Har an samu da yanzu wata lajina mai suna Lajinatu Sunna ko Lajinatu Ahlus Sunna. Wancan sunan nada an rabu da shi. An samu wanda suke maja da 'yan ɗariku. Shi ko ɗan ɗariƙa karmani ne, ba ɗan goyo ba ne. Wallahi tallahi mala. Yanzu ka dubi Malam Lawan Triumph, ai yana cikin masu goyon bayan maja. Amma yanzu da ya dawo yana mai da martani ga 'yan ɗariƙa, ina ta kai su? Har gwamnati ta shiga cikin matsalar. To dole jama'a, da'awar salafiyya sai mun dawo a kanta. Duk wanda suke da'awar kuma kurakuransu mu dawo mu yafe ko mu dawo mu gyara. Amma in ba haka ba, za mu daɗe muna ɓarna ba mu sani ba maimakon gyara. Dole sai mun fahimci maganar Ibn Rajab ta bambanta wajen raddi. Ba za a ce a daina raddi ba. Duk wanda ya kuskure, kuskure shi ya bayyana, za a masa raddi. In ya tallata abun a social media, to a yi raddi a cikin social media, a sanar da shi abin da ya na kuskure. Amma ƙauracewa, ya kamata mu fahimci babin alhajaru ya yake kasancewa. In ba haka ba, bannan za mu yi tana da yawa. Yanzu ka dubi ɗan uwa Malam Baffa Hotoro, matsayin shi ko laifin shi ga 'yan uwa Salafawa ya faye zafi. Kawai wasu abin suke gani kenan, Baffa Hotoro ya faye zafi, wato ya cika yin zafi, ko Baffa Hotoro kawai yana kiran muƙabala. Akan wannan suka kyamace shi, suka ƙi shi. Wani kuma shi akan gaskiya yake. Sannan ba koyaushe kira zuwa ga munazara ko muƙabala ko munazara yake da laifi ba. Dan mutum yayi wannan bai isa ce shi ba salafi ba ne har a ce an fitar da shi daga da'awar salafiya ko an yi gaba da shi. Ka dubi maganar da Imam Zahabi ya faɗa A cikin Siyar A'lam an-Nubala game da Ibn Hazm, yace ya faye zafi, yace amma muna son shi don kishin shi ga sunna. Wallahi tallahi bana yace ya faye zafi, wato ya cika zahi, amma muna ƙaunar shi don kishin shi ga sunna. Yan uwa salafawa, sai mun yi hattara, in ba haka ba za mu iya faɗawa cikin abinda manzo Allah ya ce Allah ya faɗa: man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Ka kuma kana adawa dan uwanka salafi, kana gaba da shi, kana kin shi, baka sani ba cewa waliyin Allah ne. Kuma duk wanda zai faɗa da waliyin Allah, Allah ya ce shirya, na sanar da shi yana faɗa da ni. To kada mu koma muna faɗa da Allah ba mu sani ba. Ina fatar wayannan kalmomi Allah sa su amfani ƴan uwa salafawa a Najeriya. Allah maɗauki sarki ya daidaita tsakaninmu. Allah maɗauki sarki ya taimaki addini da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.